Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Na BBC Hausa za ku ji zanga-zangar tarzoma a wasu biranen Amurka kan kisan da 'yan sanda suka yi wani ba Amurke baƙar fata ta janyo rufe fadar White House na wani ɗan lokaci. Turkiyya ta ce ita da haɗin gwiwar Libya za su fara aikin haƙo man fetur da iskar gas a gabashin tekun Mediterranean. Daidai lokacin da yau masu corona ta sama 10,000 a Najeriya, an samu ƙarin wata jiha da ke murnar warkewar ɗaukacin masu cutar da suka rage a cibiyar killacewarta.
Mun sallami mutum biyu da suka rage a isolation center ɗinmu wanda muka aika samfarin su bisa ga sakamakon su da ya dawo kuma ya nuna da cewa ba su ɗauke da wannan ƙwayar ciwo.
Akwai mu da ƙarin bayani. Duk da zazzafar adawa, Majalisar Dokokin Nijar ta amince da wani ƙudurin doka da zai baiwa hukumomi damar sauraron bayanan 'yan ƙasar ta hanyoyin sadarwa.
Abin da aka rubuta, kowane mutum ɗan ƙasa, gwamnati tana iya sauraron duk abin da yake faɗi, ko da likitan shi, ko abokin shi na kasuwa, ko matan shi, ko ɗan shi, za a jin abin da kake yi. Doka wannan ba ta yi daidai da 'yan Nijar ba.
Wani ɗan majalisa kenan ɓangaren adawa, za kuma mu ji abin da ɓangaren gwamnati ke cewa. Kafin duka waɗannan da ma wasu rahotannin, zan karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Zanga-zangar tarzoma ta ɓarke cikin wasu birane a faɗin Amurka kan kisan da 'yan sanda suka yi wani ba Amurke ɗan asalin Afirka da baya ɗauke da makami. Masu zanga-zanga sun gwabza da 'yan sanda a New York da Atlanta da Los Angeles da kuma Washington, inda har aka rufe fadar White House na wani ɗan lokaci.
The White House went briefly into lockdown as protests over George Floyd's death spread to the U.S.
Wakiliyar BBC ta ce an garkame fadar shugaban ƙasar na wani ɗan lokaci yayin da zanga-zanga kan mutuwar George Floyd ta fantsama har gidan gwamnatin Amurka. Wasu masu zanga-zanga sun yi ƙoƙarin tsallaka katanga yayin da wasu ke ƙona tutocin Amurka. A Minneapolis, inda aka kashe George Floyd, masu zanga-zanga sun bijirewa dokar hana fitar dare, kuma ƙoƙarin 'yan sanda na tabbatar da aiki da ita kaɗan ne. A birnin Dallas, a riƙa jifan jami'an tsaro da duwatsu, su kuma sun mai da martani da hayaƙi mai sa hawaye. An tumi wani ɗan sanda da kashe George Floyd, sai dai masu zanga-zanga na son ƙarin jami'ai su fuskanci shari'a. Mai kamfanin Facebook Mark Zuckerberg ya ce yana cike da martani maras daɗi ga kalaman hannunka mai sanda na raba kawuna da tunzura jama'a da shugaba Trump ya yi kan masu zanga-zanga a birnin Minneapolis. Sai dai Mr. Zuckerberg ya ce Facebook ta dukufa wajen tabbatar da 'yancin faɗar albarkacin baki, don haka ya fi alheri mutane su ga kalaman shugaban ta yadda za su iya tsokaci. Kalamansa na zuwa ne bayan shafin Twitter ya sake wani saƙo na Mr. Trump da ke cewa idan aka fara wawar dukiya, a lokacin ne harbin bindiga kan tashi. Kuma ya wallafa wani gargaɗi da ke cewa saƙon Trump na kambama tarzoma. Trump dai ya zargi kamfanonin sada zumunta da makure 'yancin faɗar albarkacin baki, don haka ya yi barazanar rufe su. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka na katse alakarta da Hukumar Lafiya ta Duniya. Mr. Trump ya sake suka lamirin yadda hukumar ke tunkara annobar coronavirus, yana cewa China ce ke juya ta. Ya ce hukumar lafiya ta gaza bullo da sauye-sauyen da Amurka ta nema. Tuntuni shugaban ya dakatar da baiwa hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya kuɗi. Shugaban kwamitin lafiya na Majalisar Dattijai daga jam'iyyar Republican, Lamar Alexander, ya yi gargaɗin cewa janyewa daga hukumar lafiya na iya katsalandan a gwaje-gwajen da ake yi don samo allurar rigakafin corona. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron waɗannan labarai. Brazil ta ba da rahoton gano mutum kusan 27,000 da suka kamu da cutar coronavirus a cikin sa 24. Sabbin alƙalima ne da aka taɓa samu cikin kwana guda. Ma'aikatar lafiyan ƙasar ta kuma sanar cewa fiye da mutum 1,100 sun mutu sakamakon annobar a tsawon wannan lokaci. A yanzu Brazil ta zarce ƙasar Spaniya da yawan mutanen da cutar ta kashe, inda ta zama ta biyar da mafi yawan mace-macen corona a duniya.
The total number of confirmed infections is expected to pass half a million in the next few days.
Wakilar BBC ta ce ana tsammanin yawan masu cutar corona zai zarce rabin miliyan nan da 'yan kwanaki. Shugaban Brazil a yanzu ya ja bakinsa ya tsoke.
Duk da haka, tasirin annobar kan tattalin arziki ya sa gwamnonin jihohi da magaddan birane da dama a 'yan kwanakin nan sun fara sassauta matakan kulle. Shugaba Jair Bolsonaro ya ce ba za a iya kaucewa yaduwar cutar ba, kuma kamata yi a sake buɗe harkokin tattalin arziki nan take. Ministan makamashin Turkiya ya ce ƙasarsa na shirin fara aikin haƙo man fetur da iskar gas a gabashin tekun Mediterranean nan da 'yan watanni. Minista Fatih Dönmez na jawabi ne yayin ƙaddamar da wani sabon jirgin ruwan haƙar man fetur da iskar gas. Ya ce za su gudanar da aikin ne ƙarƙashin wata yarjejeniyar tsare iyakokin ruwa da suka cimma da gwamnatin Libya a birnin Tripoli. Girka da Cyprus da sauran ƙasashe da suka yi makwabtaka da ita ta ruwa, ciki har da Tarayyar Turai, sun yi Allah wadai da wannan yarjejeniya. A cewar su, za a yi aikin haƙar man fetur ɗin ne cikin ruwan da ƙasashen Girka da Cyprus ke kirarin nasu ne. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To duk da ƙaruwar masu fama da cutar corona da ake samu a faɗin ƙasashen duniya, amma akwai ɗimbin marasa lafiyan da ke warkewa kuma a sallame su har su koma gida wurin iyali. Ko da yake ga alamu wasunsu kan baro gidan gara, amma su faɗa na zago saboda tsangwama da ƙyama.
Mutane in sun zo wucewa nan ma sai sun nuna gidan, su ce ga gidan corona kaza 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 kaza. Wayanda suke min aiki a nan, akwai wani ma shi zuwa yake kawai nan gidana yana ɗan yin aiki. Akwai yar uwarsa a nan cikin Kawo, ya je zai ganta, ya ce hana shi shiga gidan aka yi. Naturally zaka ga kaman rashin fahimta ne da rashin ilimi. Amma abin mamaki sai gashi har gwamna na Kano a cikin labaransa yana cewa ya na zo Kaduna, na je na gaggaisa da abokai da sauransu na to wannan ba gaskiya ba ne.
To mutumin da ake zargin ya fara ɗaukar cutar corona a Kano kenan. Gaba a filin mu na gane mana hanya za mu ji magana daga bakin mai ita. To an samu mutum 387 da suka sake kamuwa da cutar corona ranar Juma'a a Najeriya, cewar hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar. Yawan masu cutar yanzu ya kai 9,302 a ƙasar. Alƙalaman da NCDC ta fitar sun ce an kuma sallami mutum 105 da suka warke, amma mutum biyu sun riga mu gidan gaskiya a jiya. Legas, jihar da annobar ta fi kamari a Najeriya, an ba da rahoton mutum 254 sun sake kamuwa da corona. Sai Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka gano mutum 29 da corona ta sake harba. Hukumar NCDC ta kuma ce annobar ta sake shafar mutum 24 a jihar Jigawa mai makwabtaka da Kano, wadda ita kuma mutum uku suka kamu. To a jihar Kebbin Najeriya, hukumomin lafiya sun sanar cewa a halin yanzu sun sallami mutum biyu da suka rage a cibiyar killace masu corona. Alƙalman NCDC na cewa mutum 33 ne suka kamu da corona a Kebbi tun bayan bullarta a jihar. Kwamishinan lafiya Honorable Jafar Muhammad Kilin, shugaban kwamitin yaƙi da corona a jihar Kebbi, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
A jiya mun sallami mutum biyu da suka rage a isolation center dinmu wanda muka aika samfarin su bisa ga sakamakon su da ya dawo shine ya ba mu dama sun tsaya bakwai biyu a isolation center dinmu wanda yake Kebbi Medical Center Kalgo. Sannan an kula da su, sannan samfarin su ya dawo kuma ya nuna da cewa ba su ɗauke da wannan ƙwayar ciwo, ya nuna negative kenan. To a bisa haka kwararru likitocinmu suka tantance suka ba su sallama. Saboda haka ya zama ne da cewa ba mu da kowane patient yanzu a isolation center ɗinmu a jiya 28 ga watan Mayu na 2020.
Wannan na nuna cewa a jihar Kebbi babu ko mutum ɗaya da ke ɗauke da wannan cuta ta corona.
A halin yanzu a nan isolation center ɗinmu babu ko mutum guda wanda yake kwance tare da mu a Kebbi Medical Center, wannan isolation center ɗinmu. Amma ka san wannan yanayi na COVID-19, akwai samfarin wayanda suke mun riga mun aika da su, wayanda yake ba su riga sun dawo ba. Su idan suka dawo za mu san matsayinsu, sannan za mu san yanayin da suke ciki. Wannan isolation center har yanzu tana nan buɗe, sannan kuma ma'aikatanmu kuma suna nan suna wacin gadi da koda ta kwana duk abin da ya zo za mu ɗauke shi saboda ya kasance cewa an ba da wannan kiwon lafiya kamar yadda ya kamata ga jama'ar jihar Kebbi.
A Jafar Muhammad Kilin, kwamishinan lafiya na jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Yanzu kuma bari mu je ga wannan sanarwa ta hikayata.
Cikin sanar da ku cewa BBC Hausa za ta buɗe gasar ƙagaggun gajerun labaranta ta mata, wato Hikayata, ran 1 ga watan Yunin 2020. Wannan ne karo na biyar na gasar, wacce ke karɓar gajerun labarai da aka rubuta cikin harshen Hausa, kuma waɗanda suka bi ƙa'idojin rubutu da aka amince da su a hukumance. Za a buga cikakken bayani kan gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe shiga gasar ranar 1 ga watan Yunin 2020.
To madalla, da fatar mata za a yi azama. Idan muka je jamhuriyar Nijar, Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da wata doka da za ta bai hukumomi damar sauraron maganganu na 'yan ƙasar ta kafofin sadarwar zamani. Ƙudurin dokar ya samu amincewa da ƙuri'a 104 cikin 'yan majalisa 171 na ƙasar. 'Yan majalisa na ɓangaren adawa sun fice daga zauren majalisar lokacin kaɗa ƙuri'ar don nuna rashin amincewarsu da wannan doka. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ita dai wannan doka da ta samu amincewa da babban rinjaye daga 'yan majalisar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Komi ta kumsa? Murtala Mamuda daga ɓangaren masu rinjaye daga jami'ar MNSD Nasara na ɗaya daga cikin wanda suka amince da wannan doka.
Dokokin nan ana yin saboda yau an shiga wani salo na sadarwa wanda na zamani ne. A da babu dokoki irin wannan da suke kare irin wannan abubuwan. Kuma akwai aikin 'yan ta'adda da yawa da suke cikin duniya, kowa sani, wanda dole ne an ɗauki matakai takatsantsan don a kare al'umma, don a kare ƙasashe na duniya bisa kan wannan abun.
'Yan ƙasa na da fargaban ganin cewa za a amfani da wannan doka ne domin a musguna ma 'yan ɓangaren adawa, 'yan fararen hula da ma sauran al'umma waɗanda suke ba su da uwa a murhu.
To, ni ga nake wannan abin yana cikin kama matsala ta jahilci ko kuma a'a, ko kuma kin yarda da tafiya da ake ta yanzu, ko kuma wani fanni kuma na siyasa wanda ba a duba ƙasa. In ka san baka da laifi, to me za ka tsoro?
Ita wannan doka ta yi wani tanadi ne game da abin da ya shahi sirri a cikin iyalai?
Kama kawance da haka ta'adda. Kenan kaga dole a bincike da suka wani abu. Amma abin da ya shafi wani tsarin iyalinka, wani lafiyarka, wani rayuwarka taka ta kanka wanda ba ta shi ba ta da tsaye cikin al'ummar ƙasa wa kula da wani abu.
To sai dai ɗan majalisa Muhammad Sani Loli Atiya, ɗaya daga cikin 'yan majalisa masu adawa da wannan doka, na cewa.
Ba ta yi daidai da 'yan Nijar ba, kuma ba ta yi daidai ma da ƙa'idodi ba na Bature ko na shari'a Musulunci. Talaka suka zaɓe ni da zuciya guda, kenan duk abin da zai cutata musu ba ni fatan in yi shi. Doka wannan duk ɗan Nijar gwamnati tana iya sauraren duk abin da yake faɗi, ko da likitan shi, ko abokin shi na kasuwa, ko matan shi, ko ɗan shi.
Ana magana cewa ita wannan doka ba ta shahi abin da ya shahi iyali ba da sirri na cikin gida, ta shahi abin da ya shahi harkokin ta'addanci ne da kuma yin zagon ƙasa ga ƙasa.
Ba haka ba ne, abin da aka rubuta kowane mutum ɗan ƙasa ana iya saurare shi a ji abin da yake gani. Ai nan ne za a jin abin da kake yi da gidanka ko da matarka ko da iyalinka. Duk wasu abubuwa na sirri, mutanen da aka ce za su ba da wakilai, ministan cikin gida, ministan tsaro, ministan finance da premier minister da shugaban assembly da shugaban ƙasa. Ministan finance me yasa ya cikin harkar tsaro in an ce saboda ta'addanci ne? Shugaban assembly me yasa shi cikin harka tsaro? Ina yake da soji masu kare wani? In aka ce wajen harkar tsaro ne, kenan ya kamata ta tsaya ga ministan cikin gida da ministan tsaro. Gaskiyar magana, akwai lauje cikin naɗi, kuma wannan abun ba zai haihuwa ma ɗa da ido matsayin mu na al'umma talakawan da suka zaɓe mu da zuciya ɗaya.
Ganin cewa alƙalami ya riga ya bushe, ko me ke ga ire-iren 'yan majalisar da su amince da wannan doka ba?
Gaskiya wannan abun muna Allah dare da shi, kuma in Allah ya yarda muna fatan shugaban ƙasa wannan doka ɗin kai ya sa mata hannu, ko koti kurkun sonar, muna fatan Allah sa wannan doka ɗin ta ga ta saba ma haƙƙin ɗan adam, ta saba ma dokokin Nijar, ta saba ma constitution, Allah ya sa soke wannan doka.
Tunanin 'yan ƙasa da dama a jamhuriyar ta Nijar shine dokar za ta kawo matsala ta ɓangaren sadarwa a cikin al'ummar ƙasar baki ɗaya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Abujan ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. Daidai da 6 saura minti 16 agogon Ghana. Shirin safe kuke sauraro daga sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu kai tsaye har ta intanet a bbchausa.com.
To gaba cikin shirin zamu ji wato bayani kan yadda mutum na farko da aka ce ya fara kamuwa da cutar corona a Kano, halin da ya shiga game da wannan rashin lafiya. To a nan mun sami labarin rasuwar tsohon shugaban kamfanin man fetur na Najeriya, Mai Kanti Kacalla Baru. Wata majiya daga iyalinsa ta tabbatar BBC da rasuwar injiniyan wanda aka haife shi cikin 1959. Ya riƙe mukamin shugaban kamfanin na NNPC daga 2016 zuwa 2019 bayan ya yi aiki a sassa daban-daban na ɓangaren man fetur a Najeriya. An haifi marigayi ne a garin Misau ta jihar Bauchi, kuma ya halarci Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Da fatan Allah ya ji ƙarai. Yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Mutumin da aka bayyana a matsayin wanda ya fara kamuwa da cutar corona a Kano ya bayyana matuƙar damuwar da ya shiga sakamakon kalaman ƙyama da ƙiyayya da aka nuna masa shi da iyalinsa. Ranar Asabar 11 ga watan Afrilu ne hukumomi a Kano suka sanar da ɓullar cutar a jihar, wadda a yanzu ta fi yawan masu corona a arewacin Najeriya. A filinmu na Gane Mini Hanya, wakilinmu Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Ambasada Kabir Rabiu, inda ya bayani kan yadda ya fama da miyagun kalamai a lokacin da yake jinyar wannan baƙuwar annoba. Khalifa ya fara tambayarsa yadda ma ya kamu da corona.
To wannan tambaya ce mai sarƙaƙiya sosai, domin ita wannan cuta ba ganin ta ake ba bare ka ce ka ganta ka je ka ɗauko. Shi kuma wanda yake da ita, wanda za ka iya samu a gurin shi, ba wata kama ce da shi daban ba da za ka ce kaga wannan mai kama kaza yana da wannan larura, saboda haka baka je wajensa ba ko kuma ka je gurinsa. Ita wannan cuta ba a ganin ta da ƙwayar ido, saboda haka da wahalar gaske mutum ya ce ya san a inda ya ɗauki wannan abin a wani lokaci kuma.
Za ka iya tantance daga wani lokaci ka fara samun alamu da kake jin cewa kamar baka da lafiya?
Wal, a gaskiya na je Lagos ranar 11 ga watan March, na je board meeting. Daga hotel sai board sai ofishin da na je Lagos. So ba inda na je a Lagos daga hotel sai office ɗin. So babu wani abu, ba zan ce na samu contact da wani a Lagos ba ko na ɗauko ta a Lagos. Domin duk waɗanda muka yi board meeting ɗin da su ba wanda ya ce da ni ya yi rashin lafiya. So kaga in ni a nan na ɗauka, so there must be somebody, dole a samu wani wanda shi yake da cutar a nan gurin. So 2 days ne a Lagos na bari na taso na dawo Abuja. Na zo Abuja ran 13 ga watan March har zuwa 25 ga watan Maris. Ni na so in zauna ma har fiye da wannan lokacin a Abuja saboda gyare-gyare nake a gidana. Amma sai aka ce za a yi lockdown.
Wato za a rufe gari.
Za a rufe garin gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Da na dawo kuma a jirgin sama na dawo, ban biyo ta mota ba.
Ka yi a cikin jawabin ka kai bayanin har ma ka je ka yi gwaji na ita wannan cuta ta corona kafin daga bisani ka je asibiti. Shin ya aka ka sanar da su?
Wal, abin da ya faru, sanda na zo daga Abuja, na bar Abuja ran 25 ga watan Maris. To da na zo Kano sai da ne wajen sati guda ban ji ciwon kai ba, ban ji zazzaɓi ba, ban ji komai ba. Ina nan lafiya lau. Ne wajen sati guda. Ina yin harkokina komai da komai ban tsaya ba. To bayan wannan ne sai na soma jin zazzaɓi, sai na soma jin tari. Na je na siyo magunguna na sore throat da na tari da sauransu. Na sha, aka yi min allura maganin malaria. Aka yi, aka yi, sam ban ji komai ba. Da na ji wannan sai na ce to abin da ya fi gara in yi wa mutanen nan waya in neme su. In ji ya kamata su zo su ɗauki sample ɗina su gani don in san status ina da nake ciki. Kaga sai in san abin da zan yi. So ba zuwa suka ɗauken a asibiti ba kamar yadda wani likita ya faɗa, ya ce sun zo sun ɗauke ni a asibitinsa.
Dama ita ce tambaya ta gaba da zan ma, dan akwai sauti da aka ji na wani wanda yake cewa shi likita ne ko likitan ka ne, wanda shi ma ya nuna baka faɗa masa ma cewa ko kana ma da cutar ba. Ko menene gaskiyar hakan?
Ai to ya zan gaya ma ina da cuta bayan ni ma ban sani ba? Ko Allah Misiri ne ni? Abin da na je gurin doktan nan fa akai, ina da ciwon baya, lumbar spondylosis. So a lokacin da nake ciwon bayan nan nakan je asibitin sa wajensa. So this time da na samu ciwon ya kusa hana ni tafiya a kafata, sai na mishi waya. Na ce dokta ga abin da yake samu na, ga abin da nake ji. Sai ya ce da ni to, na ce ina so in zo in ganka. To da zan tafi gurinsa sai na biya ta Wani diagnostic center, na sa aka yi min blood test ta malaria da typhoid da full blood count. Sai suka ce in zo ƙarfe 3 in karɓi result ɗin. Na je na karɓo result daga nan asibiti, sai na tafi asibitin doctor ɗin nan. Da na je wajen sa muka yi magana da shi da farko, gaba ɗaya maganar ciwon ƙafa ta muka yi da shi. Ya saka ni a gadon duba mara lafiya, ya dudduba ni ya mummurguɗa nan da nan haka, sai ce zan baka takarda ka kai wajen masu yin x-ray MRI a Aminu Kano. In ka je sai ka kawo ka bani takardar. Sai na ce to shikenan. Sai shi doctor sai ce da ni na lura ma you are dehydrated.
Wato kana da ƙarancin ruwa.
Eh, kamar akwai ƙarancin ruwa a jikina. Sai na ce to wannan watakila gaskiya ne, doctor. So a lokacin ne sai ya ce da me kake ji? Na ce ina jin zazzaɓi from time to time haka, amma dai bai kwantar da ni a gida ya hana ni tafiya ba. Amma ina jin zazzaɓin nan lokaci lokaci. Sannan ina jin ina tari, sannan kuma ina da sore throat, kamar ciwon maƙogwaro haka ina ji.
Kaushin maƙogwaro.
Eh, kaushi haka a maƙogwaro da sauransu. Na ce duk ina jin wannan. So kaga na gaya masa, in ka gaya wa likita ga abin da nake ji, ga abin da nake ji, shikenan. Shi ne yake da ilimin likita, shi ya karanta wannan abin, shi zai san cewar wa'anne irin cututtuka ne in ka gaya musu wa'annan abubuwan suke janyo ka ji kaushin maƙogwaro ko ka ji tari ko ka yi zazzaɓi.
To an yi wani zargi cewa kamar kwangila aka baka ka kawo wannan cuta ta coronavirus jihar Kano. Me za ka ce game da irin waɗannan ko wannan zargi da ake maka?
Wannan ai magana ce ma da bai kamata a ma yi ta ba. Ni yanzu wani kuɗi ne ban riƙe ba a Najeriya? Wani irin arziki ne da ake da shi a duniyan nan Allah bai mun ba? Allah ya mun arzikin 'ya'ya, Allah ya mun arzikin iyaye da na fito daga cikin gida na kirki. Allah ya mun arzikin karatu daidai gwargwado na Arabiya da na boko, kuma na da 'yan canji a aljihuna. To menene zan ji? Sannan in baro gidan da nake ni ni kaɗai in to inda duk iyalina suke zaune. Ai kaga wato ba musu adalci ba. Sannan kuma in je in zan cutar da mutane sai in tafi gidanmu inda iyayena suke. Sannan kuma in je unguwarmu in ɗauko mutane duk abokaina da suke a unguwar nan, in ɗauko su su zo su zauna duk in saka musu cuta a nan. Wani irin hauka ne wannan? Kuma su masu faɗan wannan fiye da shekara 10 kullum in dai ina garin nan da la'asar zan tashi daga gidana in tafi unguwarmu. Na je na gaida iyayena a nan, na fito da shimfiɗa ƙofar gida mu zauna. Sallar magariba abokaina za su zo da magariba da isha mu sallah mu zauna a nan mu yi hira, sai wajen ƙarfe 10 sai in taso in taho gida.
To akwai wanda kake zargi da ya kitsa maka wannan abu haka?
A duk wanda ya dogara da Allah bai kamata ya zargi kowa ba. Ni na wallahi tun da aka gaya mun na ɗauka cewa wannan abu ƙaddara ce kuma jarrabawa ce Allah ya ɗora mun. Saboda haka addu'a ta a kullum shine ya Allah ina godiya ƙwarai da gaske da wannan jarrabawa da ka saka ni a ciki. Amma ina roƙonka ya Ubangiji Allah ka bani zuciya da zan karɓi ƙaddara in daure da ƙaddara, kuma Allah ka bani ikon cin wannan jarrabawa da ka saka mun.
To ka yafe musu?
Ban yafe musu ba. Ina da condition.
Dalili?
Dalili, idan misali wani ya buga a rediyo ko wani ya buga a social media cewa ai kafafen sada zumunta cewar gashi gashi gashi, kai ka karanta, kai making your own opinion, to wannan ni na ɗauki wannan da sauƙi.
Wato kafafen sada zumunta.
Ka gane? Wannan zan iya yafe musu. Amma wanda ya zauna ya ƙirƙiri labarin, shi original author na labarin shine ban yafewa ba. Kowane ne.
Baka san shi ba kenan.
Ban san shi ba wallahi. Amma yanzu na san wani yaro guda ɗaya a ciki.
Ka gamu da kyara ko wani abu makamancin haka kamar da wanda ka gamu da shi daga farkon kamuwarka da cutar zuwa kawo yanzu?
Wannan kam an samu. Mutane in sun zo wucewa nan ma sai sun nuna gidan, su ce ga gidan corona kaza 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 kaza. Wayanda suke min aiki a nan akwai wani ma shi zuwa yake kawai nan gidana yana ɗan yin aiki. Amma cewa da ya koma akwai ƴar uwarsa a nan cikin Kawo, ya je zai ganta, ya ce hana shi shiga gidan aka yi. To duk irin waɗannan abubuwa naturally za ka ga kamar rashin fahimta ne da rashin ilimi. Amma abin mamaki sai gashi har gwamna na Kano a cikin labaransa yana cewa na zo Kaduna na je na gaggaisa da abokai da sauransu na to wannan ba gaskiya ba ne.
To kamar hakan kana nufin ya haifar maka da tsangwama ko kyara daga wajen al'umma musamman bayan jin cewa kana da wannan cuta?
To obviously dole zai shafa domin ka duba comments ɗin da mutane suke yi a cikin waya da tsinuwa da menene da menene, duk mutane sun yi wannan. Da na ɗan so mu dubawa amma da na ga abubuwan sun yi yawa to kan na ƙara wa kaina azaba. Already ina cikin wani tension da sauransu. Sannan in dinga karanta abubuwa suna daɗa ɓata min rai, sai na ga ya kamata in daina karanta wannan. Kawai sai na daina karantawa na rabu da wannan. Rediyon sam sam ba ma na jin rediyo saboda kar hankali na ya tashi. To gaskiyar magana shine ni tun da na tafi can asibitin sai da na kwana 29 a wannan asibiti. Saboda haka iyalina sun killace kansu a gida. Duk cikinsu ba wanda ya fita daga gidan nan har na dawo kwana 29. Ba wanda ya fita daga cikinsu. Saboda haka ni kuma da aka.